Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau dai labari ne da ɗumi-ɗuminsa yadda za ku ji wani ɗan jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya ya yi wuf da wata Ba'indiya, wato 'yar ƙasar Indiya. Wannan al'amari dai ya faru ne wanda muke samun labarin a yau a yau a gidajen jaridu da suka wallafa wannan jawabi, ciki kuma har da Gaskiya Dokin Ƙarfe. Yadda muka ga labarin nan, ba za mu bari a baku labari ba face mu ma muna gaba-gaba gurin sanar da ku wannan labari na yayin da ake na wuf da Turawa wanda an daɗe ana yi a faɗin ƙasa Najeriya. Ko 'yan watanni da suka gabata wannan al'amarin ya faru, amma ku biyo mu domin jin cikakken rahoton. Ba sai mun kai ku da nisa ba, mun tabbata kuna sane da tarihin da ya gabata, wato a 'yan kwanaki ko kuma 'yan watanni da suka shuɗe, yayin da aka samu yaro Musa shi ma ya samo wata daga ƙasar Amurka ta biyo shi. Kuma a jihar Sokoto ma da Katsina an samu wasu matasa wanda suka auri Turawa na Burtaniya da kuma Germany, wa'inda wasu suka haɗu a makaranta kuma ta biyo su har ƙasa Najeriya domin ganin sun angwance da wannan mata. To cikin ikon Allah an samu ƙorafe-ƙorafe tun a wancan lokaci, yayin da matanmu suke ganin cewa fa sakacin nasu har yayi yawa da matan Turawa suke tsallakowa suna ɗauke mana samari baƙaƙen fata, yayin da kuma su matan suke kukan mazajen fa ba fa su ishe su ba, wanda in aka raba kuma aka ba wa kowa wato ya samu, da yawa daga cikin matan ba za su samu wadda za su aura ba, a ce wasu a wancan ƙorafi da suka yi a wancan lokaci. Kwatsam ana wancan ƙorafe-ƙorafe wanda ya ɗan ɗauke ƙafa na ɗan lokaci, sai ga kuma wannan sanarwa da muke samu na wannan Basakkwace matashi wanda shi ma ya angwance da amaryarsa 'yar asalin ƙasar Indiya, kamar yadda jawabi ya zo mana daga kafafen sada zumunta da gidajen jaridu waɗanda suke wallafa labarai da ɗumi-ɗuminsu, kamar yadda mu ma muka wallafa muku a halin yanzu. Wannan dai al'amari ne da ba baƙon al'amari ba gare ku kuma gare mu. Wannan abu ne da ya sha faruwa, kuma duk da kasancewar ana ƙorafe-ƙorafe na kasancewar wannan al'amari, amma hakan bai taɓa sa al'amarin an ja masa birki ba, domin ita soyayya gaman jini ne kuma garin masoyi baya nisa, kamar yadda aka ce matar mutum kabarinsa. A daidai wannan lokaci mun kawo muku wannan jawabi ne domin mu ji ta bakin ku, domin kun san cewa kuna da matuƙar muhimmanci a gare mu, domin ku ɗin ku ne mu, in babu ku mu ma babu mu, domin in babu mai sauraro babu yadda za a yi a kawo labari ko kuma wani jawabi. Don haka muke so mu ji ta bakin ku akan wannan al'amari. Ya kuke ganin wannan al'amari da matasan namu baƙaƙen fata, musamman 'yan arewacin Najeriya da ma kudancin a wasu lokuta, suke tsallakewa wajen ganin suna ɗauko fararen fata a matsayin waɗanda za su aura, yayin da Ga gida bai ƙoshi ba ana baiwa dawa. Shin ya kuke gani game da wannan al'amari, ko me za ku iya cewa? Domin muna buƙatar ku tofa albarkacin bakin ku. Sannan mata, ku kuma ɓangaren ƙorafe-ƙorafe da kuka wallafa a baya na ganin cewa ba ku fa ƙoshi ba kuma ana ɗauke mazajen ana musu wuf. To shin yanzu ya al'amarin yake a naku tunanin, kuma me za ku iya faɗi a matsayin shawara? Shin kuna goyon bayan hakan ya ci gaba da kasancewa, ko kuma a'a, kuna turjiya akan cewa a ɗauki wani mataki da zai yi hakan turjiya domin kuma ku samu mazaje kamar yadda kowa ke samu? Sai mun ji daga gare ku daga nan Taskar Al'umma. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a cikin comment box ɗinmu.